Assalamu alaikum masu sauraron mu. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kuka ne ya ci ƙarfinta sosai, ita ma Zara kuka take sosai, ta ji wani irin tausayin Amira. Ganin irin yadda numfashinta ya sauya da tarin da take, ya sanya Zara ɗauke little da ke kanta. MD ko a matuƙar ruɗe ya fara girgiza ta, yana "Amira, Amira." Mamanta ko wani irin kuka ne mai ƙaraji ta fashe da shi, gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Ganin irin yadda numfashinta ke neman ɗaukewa. Suna ganin yadda bakinta yake motsi amma ba su san me take cewa ba. A matuƙar ruɗe hankalin shi tashe MD ya fita ya kira doctors. Likita huɗu suka shigo bayan sun ba da umarnin kowa ya fita. MD ƙin fita ya yi, Zara ko waje suka yi suna kuka. Duk iya yanda likitoci suka so ceto rayuwar Amira, abin ya gagara. Ba a 20 minutes ba komai na jikinta ya daina aiki. Ganin likitocin na cire oxygen ɗin da suka saka mata da kayan aikinsu ya sanya MD rikicewa. A matuƙar tashin hankali ya ce, "Me kuke nufi, dakta? Kar dai ku ce min ta mutu." Ɗaya daga cikin doctor ɗin ya dafa shi ya ce, "I'm so sorry, Allah ya yi mata cikawa. Dukkan mai rai mamaci ne, kowa jiran tashi ranar yake. Ta riga mu gidan gaskiya, sai dai mu yi addu'ar Allah ya ji ƙanta ya rahamshe ta, mu kuma ya ba mu guzurin tadda su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." MD ya faɗa kafin ya je ya rungume ta ya ce, "Kar ki yi min haka, Amira, me yasa za ki tafi ki bar ni, Amira? Kin mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu fa kike cewa jikin naki da sauƙi, don Allah ki tashi." Sai kuma ya fashe da kuka kamar mace. Yana kan gawar sosai likitocin suka tausaya masa, sun san ba ƙaramin shigarsa mutuwar ta yi ba. Mama Amira ko da aka faɗa mata mutuwar suma ta yi. Zara ko ta sha kuka, da ƙyar ta iya ɗaukar waya ta sanar da su Ammi mutuwar Amira. Sosai su ma hankalinsu ya yi tsananin tashi. MD ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba a mutuwar Amira, ya yi kukan da bai taɓa yin irin shi ba tun da ya zo duniya. A haka dai aka kai Amira gidanta na aure, wanda a nan aka yi mata sutura sosai, wajen jana'izar tata ta cika da mutane. A maƙabarta ma MD sai da ya sha kuka, da shi aka sanya ta. Ya jima yana mata addu'a da neman mata rahamar Ubangiji. Kira yake, "Na yafe miki Amira, baki mutu da haƙƙina ba. Ko me kika mini a zamana da ke, na yafe miki. Allah ya miki rahama, Allah ya sa mutuwarki ta kasance hutu a gare ki. Allah ya yafe miki, mala'ikun rahama su amshi baƙuncinki. Ya Allah ka ji ƙan matata ka yafe mata." Sosai MD ya sanya wasu daga cikin 'yan maƙabartar ma kuka kafin da ƙyar aka samu ya tashi daga kan kabarinta. Kafin kowa ya watse aka bar ta daga ita sai halinta. Allah sarki Amira, Allah ya ji ƙanki. Ko da suka koma gida aka fara zaman makoki, MD baya iya cin komai. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san ba ƙaramin shigarsa mutuwar ta yi ba. Ko mahaifiyar Amira ba ta kai MD shiga wani hali ba. Zara ko ita ma sosai ta damu idan tana tuno da maganganun nasu da Amira na ƙarshe. Duk da ba wani sabo suka yi da ita ba, amma mutuwar ta shige ta kuma ta karyar mata da zuciya. A nan inda Amira ta yi rayuwar aurenta aka yi zaman makoki. Su Ammi da 'yan uwa da kowa da su Zara da mahaifiyar Amira duk nan suke kwana. 'Yan uwan Zara ma na wajen babanta sun zo motarsu guda sun yi wa MD gaisuwa. Sannan ɓangaren mamanta ma daga Jigawa su ma da yawansu sun zo sun yi mishi gaisuwa. Sai da aka yi sati guda ana zaman makoki kafin a yi sadakar sati. Taro ya ragu ya rage sai na gida. Mahaifiyarta ma ta haƙura ta yi tawakkali. MD ne dai abinci ma sai dai idan Ammi ta kira shi. Tana masa wa'azi da nasiha har ta samu ya ɗan ci. Kowa ya zo sai ya yi masa nasiha akan ya yi haƙuri ya bi ta da addu'a. Wanda ya tafi baya dawowa. A sati na biyu suka koma gidansu saboda 'yan gaisuwa yanzu sai ɗai-ɗai. Tunda suka koma Zara bata gane kan MD ba. Hira ma ba sa zaunawa su yi, kullum sai dai ya yi shiru yana tunani. Hirarta da shi sai dai ta gaishe shi ya amsa.
Ko yana son wani abun ta yi mishi, yaransa ma idan ya ɗauke su baya musu wasa kamar da. Sosai Zara ta shiga damuwar da wannan halin da MD ke nuna mata, hankalinta duk ya tashi. Yau sati 2 kenan da dawowarsu gida, amma ba sa zama su yi wata hira. Kullum cikin tunani yake, ga abinci ma idan ta girka ba ci yake sosai ba. Bai fiye yi spoon 3 ba ya tashi. Wani lokacin ma baya ci. Zara sai dai ta je ɗaki ta sha kukanta. Yau ma tana cikin shan kukanta ta ji wayarta ta yi ringing. Tana ganin Cucu ce ta ɗauka. Yanda ta amsa mata sallamar ne ya sanya Cucu ta gane akwai matsala. Cewa ta yi, "Lafiya Mamsi, na ji kamar muryarki kin sha kuka?" Kukan da take ɓoyewa ne Zara ya kuɓuce mata ta fashe da shi. Sai da ta tsagaita kukan kafin Cucu cikin damuwa ta ce, "Subhanallahi anty, me yake faruwa ne wai?" Cikin kuka Zara ta ce, "Cucu, ban san me na yi mishi ba, tunda aka yi mutuwar nan baya min magana, baya cin abinci na sosai. Gaba ɗaya na rasa me yake min daɗi, zaman gidan duk ya ishe ni, kwata-kwata ba ni da walwala. Ban san me na yi mishi ba." Ta ƙarasa faɗa cikin kuka. Ammi da ke jin abin da Zara ta faɗa, kasancewar hands-free aka sanya wayar kuma suna kusa da juna. Amsar wayar ta yi a hannun Cucu ta kara a kunnenta ta ce, "Hello Zara." Zara na jin muryar Ammi gabanta ya faɗi, Allah ya sa bata ji ba saboda kar ta yi tunanin ko ƙararsa ne ta kawo. Saurin katse wayar ta yi tare da yin tagumi ta fashe da sabon kuka. MD daga ƙofa zai shigo ɗakin ya ji komai da irin yadda take kukan. Take faɗa wa Cucu bata san me ta yi masa ba. Sosai ya ji tausayinta ya kama shi, shi kanshi baya ma sanin ya mata hakan. Saboda kwata-kwata tunanin shi baya jikin shi. Babban tashin hankalin shi da mutuwar nan, irin yadda ya banzartar da ita wata 3 bai taka inda take ba. Ko ta kira shi baya ɗauka, shi ya fi komai tsaya masa a rai. Na ganin rashin kyautatawar da ya mata. Ƙarasowa ɗakin ya tare da kama hannun Zara ya tallafo fuskarta da ke kuka ya ce, "Ki yi haƙuri mami, ba ki min komai ba. Ba ki taɓa yi min laifi ba, don Allah. Dalilin mutuwar nan ne da bata sake ni ba ya sanya ba na son yin magana ko cin abinci. Amma ba wai don na musguna miki ba, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min." Lokaci guda Zara ta ɗago sai kuma ta sadda kanta ƙasa tana hawaye. Rungumo ta ya jikinsa ya ce, "Ba ki haƙura ba kenan." Girgiza masa kai tai tana goge hawayenta ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka rage damuwar nan a ranka. Tana saka ni cikin wani hali sai na ga kamar ni ne maka wani laifin ne. Ita kuma Anty Amira addu'arka take buƙata a halin yanzu fiye da komai. Allah ya ji ƙanta." Yana goge mata hawaye ya ce, "Amin my mami, insha Allahu zan rage daga yau." Wayarsa ce ta yi ringing, yana ɗauka daga ɓangaren Ammi ta ce, "Babana, lafiya, me ya haɗa ka da Zara kake mata gaba?" "Sorry Ammi, wallahi ba abin da ya haɗa mu, kawai fahimta ta ne ba ta yi ba. Har yanzu mutuwar Amira ce ke tayar min da hankali Ammi, musamman idan na tuna ƙyale ta ɗin da na yi tsawon watanni fin 3 Ammi. Abin nan shi ya fi damuna da tsaye min a rai." Daga ɓangaren Ammi ta ce, "Ka daina damuwa da wannan babana, ka yi wa Amira gatan da babu namijin da zai yi wa matarsa haka. Sannan ka gode wa Allah da sai da kai jinyar da kuka yi bankwana, kuka yafi juna kafin Allah ya mata cikawa. Ina son ka cire damuwar mutuwa a ranka. Ka dinga binta da addu'a, mu ma muna mata, Allah ya yi mata rahama. Na san kana da ilimi kuma ka san dukkan mai rai mamaci ne. Kowa jiran nasa lokacin yake." Nasiha sosai Ammi ta yi masa kafin ta ce ya ba wa Zara wayar, ita ma nasiha ta yi mata. Ta ce, "Aikinki ne Zara, ke za ki kula da mijinki har ki mantar da shi wata damuwa. Ke matarsa ce, ke kika san duk wata hanyar da za ki bi wajen ba sa farin ciki, ki yi iya ƙoƙarinki, na san kuma kina yi, Allah ya yi miki albarka. Ga direba nan zan turo ya kawo min yaran su yini." "To Ammi, na gode insha Allah." Zara ta faɗa. Tun daga ranar Zara ta fara bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta dawo da farin cikin rayuwar mijin nata. Duk wasu hirarraki masu daɗi shi take masa, a hankali a hankali ya dinga sabawa da rashin Amira. Har ya dawo normal, sai dai addu'a da yake mata da sadakoki. Har masallaci ya sanya a gina mata kamar yadda ya gina wa mahaifinsu da kuma mahaifiyarta ma Zara. Wanda ko ita Zara bata sani ba. Akan Allah ya kai musu ladan, rayuwarsu ta ci gaba da wakana cikin farin ciki da ƙaunar juna. MD ya dawo asalin MD mai nuna kulawa da soyayya ga matar tasa. Ita ma Zara tana nan tana nata bakin ƙoƙarin wajen ganin faranta masa. An sanya ranar auren Cucu da Adil wanda aka haɗe da na Asmu da Jabir.
Wata 4 masu zuwa. Yau Zara na kwance Baba ya kira ta, bayan sun gaisa yake cewa ta miƙa masa saƙon godiya wajen MD. Sosai ta yi mamakin yadda Baba yake kwararau addu'a tare da gode masa. Ita dai Zara murmushi ta, bata tambayi Baba abin da ya masu ba. Baba na katsewa Maman Asma ta kira ta, ita ma godiya ce take ta surfawa har da kukan farin ciki. Ta ce, "Allah ya miki albarka Zara, sanadinki zan taka ƙasar da ban taɓa tunanin zuwa ba. Sanadinki zan sauke farali, Allah ya yi miki albarka Zara, ya sa a gama lafiya, ya raya muku zuri'arku." Godiya sosai mama ta dinga yi, sai sannan Zara ta fahimta kenan aikin hajji MD ya biya wa su Baba. Sosai ta ji daɗi kuma ta yi farin ciki, ko da ya dawo tana fara masa godiya ya girgiza mata kai. Ta ce, "Sun cancanci fiye da haka. Sun cancanci fiye da haka mami. Ko mene a kanki ban faɗi ba, ke kika fara bani farin cikin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwa. Kin ga ko dole wani ma wanda ya shafe ki na ba sa farin ciki kafin ya ce abin da ya sa ba za a tafi da ke ba saboda su Akbar dole sai dai next year. Sannan kin yaye su kin kuma haifa min wasu triple ɗin." Murmushi Zara ta yi tare da rufe fuska. Bayan su Baba sun dawo daga aikin hajji, wanda har da Maman Asma da babanta da Baffa aka biya wa. Zara ta shirya domin ta je ta yi musu sannu da zuwa. Sosai ta yi mamakin ganin yadda aka gyara gidansu da na su Asmi. Da ƙyar ta iya gane gidansu don har bene aka ɗora musu, ko da ta shiga ciki ma sai da ta yi mamakin irin kayan alatun da aka zuba. Baba kuwa har da kukan farin ciki yake yana gode wa Allah na mallaka masa Zara a matsayin 'ya. Ita dai Zara sai dai ta yi murmushi, inda ya mata addu'a ta amsa da amin. MD ko ya sha ruwan addu'a bayan ta huta gidansu, duk da ta yi mamakin rashin ganin Mama Rabi a gidan. Ta wuce gidan su Asmu, nan ma ta sha godiya da sa albarka. Kukan farin ciki ko maman su Asmu ta sha shi. Bayan sun gama gaisawa Zara ta yi musu sannu da zuwa, sai sannan ta samu damar tambayar maman su Asmu. Ta ce, "Mama, wai ina Mama Rabi? Tunda na zo ban ganta ba." Girgiza kai maman su Asmu ta ce, "Ina ko za ki ga Rabi? Ai tuni malam ya sake ta, yaran nan biyun dukkaninsu suka yi ciki. Lokacin yana Batsari bai san wainar da ake toyawa ba. Sai da ya dawo, shi ma sai daga baya an je cirewa Salamatu cikin rai ya yi halinsa. To kin san dai maganar garin nan magana ba ɓoyuwa take ba. Asirinta ya tono. Wanda malam ya sake ta ya ce ba zai iya zama da ita ba." Salati Zara ta ce, "Wayyo Allah, Salamatu ta mutu kenan? Ban taɓa sani ba, Allah ya ji ƙanta. To ina Habibar, ita ta haihu ne?" "Ita haihu, ɗan wai ya mutu, wa ya sani ma ko kashe shege suka yi." Sosai Zara ta ji wani iri a ranta, ta ce, "Yanzu mama suna wani gida? Wa ma ya sani mata?" Kullum tana zarya tana kuka tana roƙon malam akan ya yafe mata, ta yi nadama, ya mayar da ita. Ya ƙiya. To me zai yi da Rabi, matar da ta wulaƙanta ki ta so ta ga kin tozarta? Sai ga shi ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya, abu ya koma kan 'ya'yanta. Shi yasa ba a son bin mutum da mugun nufi, shi sharri ai kwikwiyo ne, mai shi yake dawowa. Sosai Zara ta yi sanyi ta ce, "Mama, don Allah tunda ta yi nadama ku sa baki Baba ya mai da ita don Allah. Tunda ta yi nadama, ko don saboda su Kairat, don Allah mama." Wani banzan kallon mama ta yi mata ta ce, "Amma ban taɓa sanin baki da hankali ba Zara sai yau. Matar da ta wulaƙanta ki ita ce kike magana ta dawo ta ci arzikinki? Ke wata irin zuciya ce da ke? Maimakon ki yi farin ciki mahaifinki ya rabu da muguwar mata, shi ne kike ƙoƙarin ki ƙara laƙaba masa." "Ba haka ba ne mama, saboda su Kairat za a duba." "Bar min maganar nan Zara, a kama wata." Da dare Zara ta je wa Baba da magana akan ya mayar da Mama Rabi. Kanta ya yo ya dinga mata faɗa akan ba ta da hankali. Sosai Zara ta kafe har da kukanta tana ba wa Baba haƙuri akan don Allah ya dubi su Kairat ya maido ta, idan ta sake wani abun sai ya sake ta. Da ƙyar ta samu ta shawo kan Baba ya yarda zai maido ta, amma da sharaɗin sai dai Habiba ta koma wajen dangin babanta don ba za ta shafa wa 'ya'yan shi kashin kaji ba. Ajiyar zuciya Zara ta sauke ta ce ta yarda. Ko da Baba ya maido Mama Rabi, bayan ya mata kashedi sannan ya ɗaura da cewa arzikin Zara ne ta ci har ya maido ta. Mama Rabi kukan nadama har da durƙusawa kamar za ta yi wa Zara sujjada. Tana mata godiya ta ce, "Har kunyar haɗa ido nake da ke Zara, ki yafe min irin zaluncin da na dinga miki. Shi yasa aka ce duk wanda ya riƙe Allah shi ya riƙe babban bango. Na tsane ki, na tsangwame ki, na so ki wulaƙanta ki ƙasƙanta. Sai ga shi Allah ya ɗaukaka ki, ɗaukakawar da ba kowa zai sami irin ta ba."
Zara, a yanzu kina ɗaya daga cikin macen da za a yi alfahari da ita a duniya. Ki yafe min Zara, na yi nadama har kunyar raɗa ido nake da ke. Ga shi nan muna cikin cin arzikin ki. Shi yasa aka ce ka ji tsoron mutumin da ka wulaƙanta.
Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.